Rikici ya sake kaurewa a kan Maulidi tsakanin 'yan Izala da 'yan Tijjaniya.
Me zai sa mu ƙi maulidi idan addini ne? Abinda in ka lura a cikinsa har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne.
Allah, Allah, idan maulidi biɗa ne, Allah, idan maulidi baka so, Allah, idan maulidi manzon Allah baya so, Allah, ga alqur'ani a kaina, Allah, kai min duk abin da ka ga dama.
To wannan dai kamar yadda aka sani ba sabon abu ba ne, ba sabuwar magana ba ce, ba kuma sabon maudu'i ba ne. Abu ne wanda tun tale-tale ake fama da shi, har yanzu kuma ba a daina ba. Inda duk inda aka ce yau watan Rabiul Awwal wato watan Maulidi ya kama, shekara ta zagayo, to shi kenan fa za a buga sabuwar ganga ta cece-kuce da hatsaniya da hayaniya da faɗin faɗa da tada jijiyar wuya kamar za a yi rigima tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa. Da alama dai har abada ba za a taɓa samun fahimtar juna tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa ba dangane da maganar Maulidi, domin kuwa ɓangaren 'yan Izala har yau har gobe suna faɗa kuma ba za su daina faɗa ba cewa Maulidi bidi'a ne, don haka har abada babu su babu Maulidi, sannan babu su babu mai yin Maulidi. Kamar yadda su kuma ɓangaren 'yan ɗariƙa har yau har gobe suna nan akan bakarsu, wanda da alama su ma har abada ba za su daina Maulidi ba, sai dai duk abin da za a faɗa a faɗa. Kowa yana nan akan bakarsa, kowa yana nan akan matsayarsa dangane da maganar Maulidi tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa. Kafin mu ɗora a labarin, bari mu ji cikakkiyar matsaya ta 'yan Izala dangane da wannan batu na Maulidi daga bakin fitaccen malamin Izalar Sheikh Ahmad Guruntum.
Me zai sa mu ƙi maulidi idan addini ne? Abinda in ka lura a cikinsa har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me zai sa a ƙi? Kawai abinda muke tunani shine abinda zai shiryas da mu, kawai abinda ya zo ta hanyar wahayi. Mun yarda cewa wani a bayan ƙasa wallahi ba zai iya shiryas da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗora mu akan turba ba, wallahi sai da aka mai wahayi. Allah kuma ya ce ittabi ma yuha ilaika, ka bi kawai abin da aka maka wahayi. Duk annabawan nan wahayi ake musu abi, wannan kuma baya cikin wahayi. Idan ka je ka rungume shi, ai ka rungumi gaibu. Me zai sa mu kishi in yana cikin shari'a? Wallahi babu, wallahi billahi babu. Ka zauna ka yi lissafi duk wata rigima da sauransu duka kau da kai, ka tsaya ka kalli tsakaninka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam man sagir shekara 63 yayi a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Shekara 63, a 63 nan bai taɓa ware rana ɗaya ya kira iyalansa ko ‘ya'yansa ko matansa ko ya kira almajiransa ya ce yau mu zauna mu yi murna ko mu yi taro ko mu karanta wani abu saboda tunawa da ranar haihuwa ta ba. Shekara 63.
To su kuma a fahimtar ɓangaren ɗariƙa, kamar yadda babban malamin ɗariƙar Sheikh Ibrahim Makari ya faɗa, Maulidi ba wai wani abu ba ne face kawai yin murna da haihuwar manzon Allah ko kuma da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai yi murna da samuwar annabi to kawai ya yi maulidi. Akan wannan ne ma Sheikh Makari ya taɓa faɗar wata magana cewa duk wanda baya Maulidin Manzon Allah ba musulmi ba ne. Kamar yadda Sheikh Makari ya faɗa, kawai murna da samuwar annabi shi ake kira maulidi. Don haka duk wanda ya murna da samuwar annabi to ya yi maulidi. To kuma shi Sheikh Makari ya san cewa ba yanda za a ce ga musulmi amma bai yi murna da samuwar annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce duk musulman duniya kowa yana maulidi, wato kowa yana murna da samuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, wato duk wanda baya murna da samuwar annabi ba musulmi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Ina yawan faɗin wannan domin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujarradin murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka kayi maulidi. Shi kuma yaya ka aiwatar da murnan Shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci ai kaza, wannan fahimtan wasu ne. In ka ce baka yadda da wannan hanyar ba, ijtihadin.
Duk sa'an da aka ce Rabiul Awwal ya fara, sai ya zama fitina. Wani kuma wai duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Me ya alaka wannan magana da ilimi? Mutane na fadar abin da suka ga dama, waɗanda wallahi inda ake malamai ake magana, wallahi sai dai su yi zaman tahiya su yi karatu, ba su zauna su karantar ba ko su yi wa'azi ba. Ba kujerarsu ba ce. Sauraron ma daga nesa, ba ka yi saka zo gaban ba. Kowa ya faɗi abin da ya ga dama, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Mu me ya sa haka? Me ya kawo haka? A tsananta yanzu an tashi kan karatu da karantarwa, ana debate, jayayya ake yi, kowa na so ya kare kanshi, kowa na so ya nuna ɗan uwansa bai iya ba. To me yake nan dan Allah? Tsoron Allah ya kawo haka? Fitina da son duniya da son shugabanci da son a san mutum. Kowa ya san cewa abin da yake faɗa ƙarya yake, yana yi makanshi, yana neman makanshi maslaha ce ta duniya, ko kuɗi, ko a san shi, ko makami, ko menene. Amma kowa ya kicin kicin kamar saboda Allah yake, wallahi ƙarya yake. Mutane za su zo su kasa, to me aka koya musu? Waɗanda kuka aje kuna yi, shi ma in ya tashi shi ma da fada zai ta karantarwa, wannan ya tashi da fada zai ta karantarwa, to me za a fahimta?
Yanzu kuma bari mu ji wani ɗan ƙarin bayani daga bakin babbar malama a Tijjaniya, wato Malama Madina Sheikh Tahir Usman, inda ta yi wani ƙarin haske akan inganci da halaccin maulidi.
Misali kamar abun da ake yi a zagaye, a ranakun maulidi, zagayen maulidi da ake yi, sai mu duba mu gani, mu a matsayinmu na almajiran Shehu, wani abu da ake yi na mukhalata, a haɗa maza da mata, ko kuma a dinga kawo kiɗe-kiɗe da rawe-rawe, mata suna rawa suna kaza, wannan dai mun sani, duk wani musulmi ya sani cewa ba ruwan addini da wannan abu. Abu ne wanda addini ya yi hani da shi tamaman, ba zai kuma taɓa canja riga. Mun sani akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda wato ba sa cikin addini kwata-kwata. Ba sa cikin addini kwata-kwata. Saboda haka dan Allah tafiya ne muke yi mai kyau. Duk wanda ya ga ya ce cewa shi almajirin Shehu ne, to Shehu dai ga shimfiɗan da ya yi wa muridan shi. Kuma mun san a kan shi shehunanmu da suke almajiran Shehu suka zo suka koyar da mu a kai. Saboda haka don wannan zamani kiɗe-kiɗe da rawe-rawe ya yi yawa a ciki, ba zai ba mu daman mu zo mu tsaya a titi ko kuma mu fita social media muna kiɗe-kiɗe, muna rawe-rawe, muna bayyana abubuwan da Allah bai ce a bayyana ba, muna aikata abubuwan da Allah da manzonsa suka yi hani da bayyana su, wai da iddi'a'in cewa maulidi ne muke ko kuma muna nuna farin cikinmu da samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi nan dai mun ji Shehu ne da kanshi. Saboda haka kenan Shehu bari daga duk wanda zai taho da wannan aiki mai kama da haka, Shehu ba ruwan shi da shi. Dan Shehu ya gaya mana cewa maulidi abu ne mai kyau, kuma ya gaya mana falalan shi, bai tsaya a nan ba, ya gaya mana ayyukan da ya kamata a yi su a maulidi, bai tsaya a nan ba, ya gaya mana ire-iren ayyukan da ba a so, sai ya faɗe su ma jumlatan. Ya ce duk wani abu da suke bida, wal munkarat wal muharramat, wanda suna wato sun sha babban ko sun kama wata hanya daban daga hanyan wanda ake farin cikin da samun shi in Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun sha bamban da kiran shi, to baya daga cikin maulidi. Ko duk wani abun da yake biɗa ne ko kuma munkar ne ko Muharram ne, to kar a ga mun aikata shi, musamman a wannan munasaba. Kar a gan mu muna aikata abun da ya yi saɓani da wanda muke farin cikin samun shi a wannan rana.